Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin screen ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mash. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana. Sai mun ji daga gare ku. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a ci gaban a wannan lesson ɗin da muke kira Reading Steps, wato matakan ko kuma yadda zan koyi karatun Turanci da sauri. Kuma wannan shine lesson 26, wato darasi na 26. Kuma a wannan lesson ɗin za mu dubi ne akan reading long A, wato za mu dubi ne akan yadda za a karanta dogon wasalin A, wasalin A dogo, amma wanda yake zuwa da A ɗin ko kuma ya zo da AI. Kuma as usual za mu fara ne da gabatar da homophones. To, homophones ɗinmu na wannan lesson ɗin su ne kalmomin male male, mail mail, male, mail. To, yanzu za mu fara ne da gabatar da rukunin kalmomin da suke ɗauke da A, long A a matsayin wasali a zahiri. Sannan daga bisani mu dubi zuwa rukunin kalmomin da suke ɗauke da AI a madadin long A a matsayin wasali. To, akwai kalmar male, male, pale, pale, sale, sell, gale, gale, hale, hale, scale, scale. Male, pale, sell, gale, hail, scale su ne rukunin kalmomin da suke da long A kuma suke da A a zahiri. Sai kuma rukuni na gaba, su ne rukunin kalmomin da suke da AI a matsayin long A. Misali, su ne kalmar mail, tail, wail, snail, trail, frail, mail, mail, tail, whale, snail, trail, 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 frail. Su ne rukunin kalmomin da suke da AI a matsayin long A. To, don haka, kamar yadda muka saba, mun zo matakin practice the rest, wato ainihin ku ɗau dukkan kalmomin nan ku sanya su a cikin sentence, kowacce ku yi sentence ƙwaya ɗaya da ita, ku rubuta ta akan littafi, ku yi recording ɗin muryar ku domin ku turo mu ga rubutun, mu ji kuma yadda kuka karanta. Amma domin ba da misali, ga kalma nan ƙwaya ɗaya na ɗauka na sanya muku ita a cikin misali domin ya zamanto ta ba ku hasken yadda ya kamata kuma ku kwatanta yin naku sentence ɗin. Na ɗauki kalmar male, don haka ga ta na haɗa ta a cikin sentence: I bought a male dog. I bought a male dog. Na siyo kare namiji. Na siyo kare namiji. Da fatan kun fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.